Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Ci gaban littafinmu na Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemon. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 12. Rarrashin duniya Dada Asabe ta yi mata, amma ta ƙi saurarawa. Sallamar Arɗo ya sa ta yi shiru tare da tashi zaune ta dunƙule kanta tsakanin laps nata. Sai sakin ajiyar zuciya take yi. Ina Maryamun take? Ta fito maza, ga Abu Sufyan nan ya taho ɗaukanta. Sai batun kuka ya ƙare. Ni da ja'ira kawai malam. Yau dai sai ka ce wacce bata san mu ba. Duk ta bi ta ruɗa mu da kukan iya shege. Dada ta yi furucin cike da jin haushi. Jin muryarsa na gaida mutanen gidan ya sa ta fito da sauri tana goge hawaye. Ganin sa tsakiyar yaran gidan sai ta ja ta yi tsaye rai a haɗe. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai cike da mamakin abin da ya hango cikin ƙwayoyin idanunta. Anya yarinyar nan ba za ta yi mugun kishi ba kuwa? Ya furta cikin zuciyarsa. Hamman Maryama, Allah kana da kyau. Wata yarinya wacce bata wuce sa'an Maryama ba ta ce da shi. Hannunta ya kamo cikin walwala ya ce, ke ma kina da kyau fiye da ni. Dariya yarinyar ta sanya sosai, yaran suna taya ta. Sunansu ya soma tambaya ɗaya bayan ɗaya, suka yi ta faɗa masa. Wani ya burge shi, wani kam dariya yake bashi, musamman irin sunan nan ta Fulani ko fassarar sunan cikin yarensu. Zuwa lokacin Maryama ta cika dam da haushi ganin ya share ta. Dada Asabe ce ta kama hannunta ta matsa ta matsa tana cewa, tun kina ficiciyarki wai har kin san iya kishi ko Mairo? Ai sai ta fashe da kuka, dama ƙiris take jira. Da sauri ya nufo inda take, sai kuma ya ja baya yana sosa sumarsa. Taho abinka Abu Sufyan, ka raba mu da wannan 'yar rigimar wacce kuka ya zame mata abin ado. Cikin sunna kai ya iso ya kamo hannunta suka fice. Matan gidan na ta yabon halin ɗa'arsa, gashi sam bai ji ƙyanƙyamin yaransu ba, ya sake da su ba tare da haɗa rai ba. Suna tafiya zuwa gida yaran na biye da su. Wallahi Hamma ka raba ni da ƙazaman yaran nan marasa wanka kullum. Ta yi maganar a hankali yadda shi kaɗai zai iya jiyo ta. Cak ya tsaya ya fiddo sweet mai tsinke ya ba wa dukkaninsu ɗaiɗai. Suka yi ta tsalle tare da yi masa godiya. Yana gama ba su suka juya abinsu cike da murna. To na sallami ƙawayenki, ko in ce aminanki. Ni kam babu ƙawata a cikinsu. Anya Maryama, na ga fa wasu duk sa'anninki ne. Ni ba ruwana da su tunda ba sa wanka kullum. Ƙawata ɗaya ce Inna Wuro, kuma mun ɓata da ita tunda ta zagar min Baffa, ni kuma na fasa mata baki, shine ta daina kula ni. Subhanallahi ƙanwata, ba kyau yin faɗa, don Allah kada ki sake. To amma in aka sake zagar min Baffa, Allah ba zan ƙyale ba. In aka zage shi ki zo ki sanar min, za ki ga yadda zan yi da koma waye. Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta furta kalma ba. Me yasa ba ku dawo da wuri ba har sai da na yi kuka? Ta ambata a hankali. Shiru ya yi mata domin ya fahimci tana da yawan ƙorafi da rashin ɗaukar raini. Hamma ina son ka, wallahi na ji haushi sanda kake yi wa yaran gidan Arɗo dariya. Oh, da so kike yi in yi musu kuka kenan? Tale baki ta yi za ta saka masa kuka. Ya sunkuya ya ɗaga ta cak ya saɓa a saman kafaɗansa ya soma gudu. Ta riƙe masa riga ta baya tana ƙyalƙyala dariya. Bai dire ta ba sai cikin ɗakinsu wanda ke kusa da na Baffa. A saman katifa ya kwantar da ita, shi ma ya zame ƙasa ya kwanto da kansa dab da nata. Suka zuba wa juna ido. Motsa bakinta ta yi sai kawai ya ganta tamkar Ayusha in ta so yin gulma. Lumshe idanunsa ya yi ya hasko hoton fuskarta sadda ya baro ta tana barci, sai kuma hoton fuskan Ummi da mai cike da damuwa. Take shi ma damuwa ya mamaye ruhinsa. Ikon Allah, yau har da fuskan Bashir da Salima tare da Bello yake haskowa. Murmushi ya saki, siraran hawaye suka biyo gefen idanunsa ya bi ta saman kunninsa.
Na yi kewar ku dangina, da ma a ce ina da damar zuwa gare ku, wallahi da sai na zo. Sosai idanuna ke son ganin ki Ummina. Ni ma ina son ganin ta Hamma, don Allah wata rana Baffa ya kai mu mu gaishe ta. Tashi zaune ya yi ya janyo ta jikinsa ya rungume yana mai furta, ina son ki matuƙar so Maryama, tunda kina son Ummina. Sai ya fashe da kuka mai sauti. Maryama na taya shi, dama ita gwanar iya kuka ce. Sallamar Baffa ya sa suka yi saurin rabuwa da juna. Kowa yana goge fuskansa gudun kada ya gani, don ya hana su zama suna kuka irinsa, sabida suna jefa shi cikin damuwa sosai. Sai ya ga kamar ya gaza ne wurin ba su kulawa. Ɗiyoyin Baffa, shine kuka taho ba tare da kun jira ni ba? Ya yi magana na shigowa ɗakin da suke ciki. Duban su ya yi tamkar ya wanke makanta, sai ya girgiza kai tare da ficewa ba tare da ya ce da su kanzil ba. Maryama, Baffa ya gane mun yi kuka. To Hamma, mu tafi mu ba shi haƙuri tare da roƙonsa gobe ya kai mu wurin Ummi. A'a a'a ƙanwata, ki bar zancen zuwa wurin Ummi, dan ba zan gane inda take ba. Mu dai mu je mu ba shi haƙuri kuma kada mu sake yin kuka. Ya yi haka ne don cire mata zancen zuwa wurin Ummi, domin bai jin zai koma garinsu ba har ƙarshen rayuwarsa. Faɗa sosai Baffa ya yi wa Abu Sufyan domin ya san shi ne ya soma kukan har Maryama ta gani. Haƙuri ta bashi, sannan ya sauko ya janyo jikan leda da ya yi musu guzuri daga Maraɗi. Gasasshen naman rago ne wanda ya ji kayan haɗi, sai kuma kilishi mai yawa tare da gasasshen kifi shi ma mai yawa. Duk siyayyan nan da Baffa ya yi, Abu Sufyan bai san sadda aka yi su ba. Maryama kam tun kafin a kammala yanka naman a kwano ta soma kai hannu tana ci cike da santi take cewa, halan naman raƙumi ne ko Baffa? Dariya suka sanya mata, ko ta kula su ta ci gaba da cin naman ragon ba tsagaitawa. Bayan sun kammala cin naman, Baffa ya turo mata kilishi da kifin gabanta. Kau da fuska ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. Na ƙoshi Baffa, sai dai ko Hamma. Ni ma na ƙoshi, a bar shi zuwa gobe sai mu yi farfesun kifi a ci da bread. Kilishi kuwa duk in za mu karatu sai mu riƙa ɗiba muna ci a can. Wannan zancen ta yi kyau Hamma, amma kuma ban iya girki ba, sai dai in kai za ka yi mana. Zan koya miki, kuma na samo miki littattafan koyon girki, karatu har da na ado da kwalliya. Jikin Baffa ta faɗa cike da murna. Haƙiƙa ganin su cikin walwala na yi wa Baffa daɗi. Duk sai suka gusar mishi da kewar rashin ɗan kansa. Murnar Maryama ya kuma ƙaruwa sadda Abu Sufyan ya zube mata tarin littattafai da kalolin chocolate masu daɗi, ya ce duk nata ne. Na gode Hamma na, na gode sosai. Abin da ta yi ta maimaitawa kenan cike da jin daɗi. Rayuwar Abu Sufyan ta inganta ta kowane fanni, ya zamo ɗan gatan Baffa da Maryama, domin zuwa wannan lokacin Maryama ta fara hankali kuma sosai ta soma ƙwarewa akan girki musamman na zamani, duk kuwa da ƙanƙantar shekarunta in har ta tsara abinci sai an yi santinsa. Yanzu shekarunta 9 kenan Abu Sufyan ya sami shekaru 2 rabonsu da gida. Zuwa wannan lokacin tunanin gida ya soma ficewa a ransa, sai dai umminsa ta gaza goguwa a ransa, domin a kullum ƙara jin ƙaunarta na kuma ninkuwa cikin ruhinsa yake yi, sai dai yakan jajirce wurin zama namiji ta yadda komin tunaninta ba zai bari kuka ya zo masa ba. Alamun jarumta ya kuma bayyana a gare sa, domin shi ma yanzu ya shiga shekaru na 21, dama yana da shekara 19 ya baro gida. Ya ƙara sanin ilimin addini sosai, ya san sirrikan addu'o'i masu yawa, har yakan taya Baffa wurin koyarwa, lamarin da yake sanya Baffa yin alfahari da samuwarsa gare sa kenan a koda yaushe. Sannan yakan fita kiwo ya dawo lafiya lau ba tare da wani fargaba ba. Yakan taya Baffa Noma da cinikin kayan marmari zuwa garin Maraɗi. Ko da wasa bai taɓa ra'ayin zuwa gidan Uncle Ishaq ba, duk da kuwa ya san hanya, amma a haka nan ba shi cikin ransa domin ya yi sabo da Baffa fiye da tunani. Dama an zama 'yan boko domin ta soma gane Turanci tare da maidawa kaɗan-kaɗan. Haka ta iya rubutu da karatun Hausa har ma da wasu na Turanci masu sauƙi, domin har English novel take ƙoƙarin karantawa. Duk wannan nasara ta same sa ne bisa jajircewar Abu Sufyan. Rayuwarta ta sauya ainun, ta fita daban cikin tsararrakinta, komi nata mai aji ne domin tana karanta yanayin rayuwar 'yan birni cikin littattafai, amma ba littattafan soyayya ba domin Abu Sufyan bai yarda ya siyo mata irinsu ba. Ci gaba fa ya samu sosai a rigar Arɗo Jume, domin yanzu gidan Baffa har da sola wanda Abu Sufyan ya yi wayarin nasa zamowarsa na mai karatun injiniyarin, don yana shekaru na biyu a jami'a baƙon lamarin ya afku na korarsa a gidan mahaifinsa. Ƙofar gidan Baffa ya dawo dandalin hirar dattijai da matasa, yayin da hakan ke faranta ran Baffa da na ɗiyoyinsa don a koda yaushe suna cikin mutane. Bakin ƙoramar nan ta kusa da lambun Baffa ya zama wurin shaƙatawar samarin rigar sabida ƙawata shi da Abu Sufyan ya yi da abubuwa masu ɗaukan hankali wanda yake sayo su duk in ya je kasuwar Maraɗi. Katsinar Dikko. Ummi ta haifi yaronta namiji mai suna Ahmad, suna kiransa da Khalifa saboda sunan mahaifinta ya ci. Yaron kamarsa ɗaya da Abu Sufyan don shi ma da Abba yake kama. Duk yadda Ummi ta so hana Abba nuna wa yaron ƙauna irin yadda ya yi wa Abu Sufyan, amma abin ya ci tura domin wannan soyayyar da ke nuna masa har ya zarta wanda ya nuna wa Abu Sufyan. Lamarin da ya hana mata kwanciyar hankali kenan har ya janyo tana yawan zuwa ganin doctor a Cairo saboda matsalar kasawar zuciyarta. Ita duk tsoronta kada shi ma ya girma a raba ta da shi kamar yadda aka yi na Abu Sufyan. Dada ce mai yawan bata baki tare da bata tabbacin in Allah ya so hakan ba zai kuma faruwa ba. Wannan kalami ke rage mata fargaba, amma ta duƙufa wurin miƙa lamarinta ga Allah, sarkin da baya gyangyaɗi bare barci. Kuma har kwanan gobe Abu Sufyan na nan cikin ranta. Kullum ranar duniya sai ta tuna shi fiye da ƙima, barin ma da Khalifa yake yin yarinta irin nasa. Tana mai bin sa da addu'an alkhairi a duk inda yake. Allah ya ba shi kariya tare da albarka. Har yau ba wanda ya damu da zancen Abu Sufyan. Salima ce takan ɗan tsokano zancen, ita ma sai a jima ba ta yi ba. Hatta da Lil Ayusha ta daina maganarsa. Ummu ce kaɗai tunanin yaronta ya ƙi barin ruhinta, sai ko Umma wacce mafarkansa yake yawan ba ta tsoro, amma don baƙin hali hakan bai sa ta saduda ba. Salima da Bashir sun yi aure har sun sami rabon ɗiya mace, aka yi wa Ummi takwara, suna kiranta da Kairi. Wannan takwara da aka yi wa Ummi ya baƙanta ran Umma, amma da yake munafuka ce sai bata nuna hakan ba. Amma abin da bata sani ba, duk sun gano halinta, Abba ne kaɗai cikin duhu game da baƙaƙen halayyenta. Sabida fitinar Umma yanzu haka gidan Dada Salima ke wankan jego. Bello ya zamo zakka cikinsu domin yanzu shaye-shayensa a fili yake yinsa, baya ɓoyewa irin da. Hatta da Lil Ayusha ta san halin da yake ciki domin wata rana in yana hankalinsa takan zauna ta yi ta bashi labarin ababen da yake yi na rashin natsuwa, kuma ta yi mugun raina shi, ta mai da shi tamkar sa'arta, ba ta tsoronsa ko da ya yi mata tsawa da ta bar abu, sai ma ta soma yi masa dariya tana kwaikwayon maganarsa da ya koma irin na 'yan maye. Karatun ma da yake yi ya watsar, ya koma rayuwa da abokanan banza. Abba da Bashir sun yi sun yi sun gaji, sun zuba wa sarautar Allah idanu.
Addu'a suka duƙufa yi masa na Allah ya shirya sa ya gane ba hanya mai kyau ya ɗauka ba. A dalilin haka Umma ta kamu da hawan jini domin ganin burinta duk ya watse. Dama samun nutsuwar Bello shine hope nata na samun cikan burinta, sai gashi ya zamo ƙanin mahaukaci. Lamarin da ta danganta shi da cewa Ummi ce ta yi mata asiri saboda ta ga an kori ɗanta. Ta kashe kuɗi duk akan Khalifa ya mutu, amma hakan ta ƙi faruwa, sai ta yanke shawarar ita da kanta za ta kashe shi kowa ya rasa. Plan ɗinta shine ko dai ta bashi guba ta drink ya sha, ko kuma ta faki idanun mutane in yana barci ta danne masa hanci da filo. Ummi ta lura da dukkan takunta, duk da bata kawo ranta cewa Umma za ta iya kashe mai rai ba. Sannan ta yi imani rayuwa da mutuwa duk daga Allah suke, don haka da shi ta dogara, duk abin da ya faru gare ta ko kan zuri'arta duk mai kyau ne. Maryamu ta soma zama 'yan mata, don har ta soma ƙirga dangi, a tare girmansu ke tafiya tare da Lil Ayusha. To alhamdulillah, a nan za mu dakata.